Muttaqi maqamin sayyidina Abubakar kenan, shine matsayinsa, a matsayin takawa yake sayyidina Abubakar. Dan Allah tabaraka ta'ala ya faɗe shi fa amma mana dai wata ke wasa daga bai husile ko sayyidina Abubakar kenan a tsawar taka sayyidina Abubakar maqamin takawa na sai sayyidina Abubakar. Ka gani yu'minuna bil ghaibi ko maqamin Sayyidina Umar kenan, shine mai imani da gaiba. Dan imanin Umar da gaiba har yakan faɗa abu ma tun bai zo ba. Allah ya haramta mana giya mana ta bata mana hankali ta yi gaba tun Allah ba saukar da haramcin dan ƙarfin imaninsa sai hango haramcin abu tun Allah ma bai saukar ba, daga baya kuma Allah ya saukar. Eh duk manzo Allah to mu tsare matan mu ba kai tsare na kamar ya Rasulullahi ga mu ga iyalanka kuma suna kallon suna fita, ai ba daidai ne ba tun ba saukar da ayar tsari ba. Ya ta faɗar wannan Allah sai saukar da yadda yake nufin aka ce duk kowa mara kowa ma ya tsare iyalansa. To kuma shi haka sai na dan ƙarfin imaninsa sai hango abin da kun kama a saukar manzo Allah har shi sai zo ma faɗarsa saboda ƙarfin imani. Mu ki oki mu da salatu ko matsayin Sayyidina Usman ne. Matsayin Sayyidina Usman ne. Sayyidina Usman shine mai sallah, ɗabi'ar sa sallah, tsaye da sallah wato cikin dare dare Sayyidina Usman baya bacci, mutum ne mai tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun matsayin Sayyidina Ali kenan, shine mai ciyar da abin da Allah ya arzuta musu. Sayyidina Ali ya ciyar da abin da Allah ya bashi. Sayyidina Ali ya ciyar da abin da Allah ya bashi duk baki da ko da yake shi ma ciyarwar makamin sayyidina Abubakar ne dai, shi ma makamin Abubakar ne. To amma an ba maka Abubakar ya gama wancan makamin da wani ya gama wancan makamin da wani makamin, to sai aka kibe shi da wanda yake banta da shi, sun tarayya da Allah cikin wannan. Sayyidina Ali shi ma ne daga cikin masu ciyar da abin da Allah ya rubuta musu. Sayyidina Ali ya ciyar da abin da Allah ya rubuta masa, ba shi da komai ya sadakar da abin da ya samu iyakarsa kenan Sayyidina Ali, kamar yadda Ubangiji tabaraka ta'ala yake ban su cikin Alqur'ani yake cewa yudimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Sayyidina Ali da Sayyidina Ali ke su suke ci da abinci amma fa akan san abincin, suna kan ganiyar son su ciyar, su ci da miskini da yatimi da asiri. Sayyidina Ali ne ba shi da abin da zai ci, da ba shi da abin da zai ci nan sai ya tafi ya bar ruwa a gonar wani mai gona, ya je masa bar ruwa yini guda. Da ya gama yini bar ruwa sai aka kawo sa'ar alkama uku ya bashi ladansa, ladan aikin da yi. Shikenan sai ya zo ya samu sa'a uku. Shikenan da ya zo sai ce mun samu, ce da na faɗi Allah ya yarda da ita, ya ce mun samu abinci, tashi sa'a guda ki nike ma ci yaran mu saci. Shikenan ta tashi ta nike sa'a guda, ta nike alkama sa'a guda, ta buga gurasa. Shikenan aka yi gurasa da za ta yi wannan rannan sai tashi da azumi. Ya tashi da azumi ya samu abin da zai buɗe baki. Ya tashi da azumi shikenan yamma ta yi an ƙare abinci, ta ci nata, ta ba ƴaƴanta nata nasu, shi kuma sai nasa. An kawo gabansa zai fitsuri zai buɗe baki, sai mai tambaya ya tsaya a ƙofar gida, a bani dan Allah. Shikenan sai na ɗauka sai miƙa masa, bai ci ba, sai miƙa masa. Shikenan sai ce gobe a yi sa'a ɗaya, ita ma a yi gurasa da sa'a ɗaya. Sai tashi da azumi gobe kai da sai tashi da azumi gobe yamma ta yi aka yi abincin nan ko aka bashi nasa aka kawo nasa. An ya tsaya zai ci sai mai tambaya ya tambaya bani dan Allah. Na farkon nan miskini ne, na biyu nan ko yatimi ne, zo ce ni maraya ne a bani dan Allah. Shikenan sai ɗauka, sai na ji ɗauka ya bashi. Saura sa'a ɗaya gari ya ishe, in gari ya waye ita ma sa'a ɗayan a aikata ta yi gurasa da ita. Shikenan sai sake tashi da azumi rana ta uku. Shikenan sai aka yi yamma ta yi, aka gama abinci aka ba wanda za a ba kowa nasa, aka nasa gabansa. Kan ya ci sai asiri ya tsaya ya bara shi asiri ne bai da komai ya bashi dan Allah. Sai na sai ɗauka ya bashi. Ya yi azumi kwana uku ba buɗe baki ba sahur ga kuma ba komai, abin gida ya ƙare. Shikenan to shikenan sai ce to ya rasa kuma ya ce shi tuna yadda zai ce bari in tafi wajen manzo Allah ko na samu wani abu an fito da shi za a ci, ko kuma ya kawo wani abu za a ci in samu ci. To shikenan ya fito za shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gamu da Balarabi. Kai ya Ali ya zakata, sai ya gamu da Balarabi da jan taguwa. Sai ce taguwan nan ce na kawo sayarwa, ban samu mai saye ba, to in koma da ita ƙauye da wahala, na baka ajiya, shikenan sai na dawo gobe. Amma in ka samu mai sayarwa ka sayar, kar ta kasa dinari 300. Yace wa zai sayi taguwa dinari 300? Yace an ba sai baka ajiye mun, gobe zan zo in karɓa. Shikenan sai ce to shikenan ka san ne, na san ka ba kai ne Ali sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ka taguwa. Shikenan ya komo zai zo ya mata akala ya tsare ta. Shikenan koma wajen manzo Allah. Shikenan wancan ya tafi ya ba taguwa, ya biyo da taguwa kan ƙofar ɗakin sa, sai kuma wani ce kai mai taguwa ya jammal ya jammal ta sayarwa ce? Yace ta sayarwa ce. Yace nawa? Yace nawa ka saya? Yace dinari 600. Yace na sayar ma wanda an ce sai 300 an saya 600. Sai ce na sayar. Shikenan sai ce to sai sauke kuɗi. Shikenan sai ce ƙirga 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 600 sai ya bashi. Sai ce to ni ina da uzuri dare yayi ba zan yanzu baka ajiye min taguwa gobe na zo in karɓa. Sai ce ka sani? Ce na san ka ba sulkin annabi ne kai sallallahu alaihi wasallam, kai Ali bin Abi Talib.
To shikenan, sai shiga ajiye kuɗi dinari 600 a gida, kuma taguwa ya mata akala don an ba shi ajiya. Shikenan sai dawo kuma ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya doso manzo Allah suka yi ido biyu, sai manzo Allah ya dariya. Sai ce alka bani labari ko in baka? Sai ce ni ce manzo Allah ni ba ni da labari, ke zaka bani. Sai ce mai taguwa fari Jibrilu, mai saya kuma Mika'ilu, da taguwa da kuɗi ɗin naka ne. Allah so saukar da aya saboda abin da kai, Allah ya ga abin da kai kwana 3. To shikenan, ai sai mu je ko wanda zai yi nuna. Gaji gaji na da shi ta gida wajen kuma ga gidan misali ba. Amin. Ta.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, shine Alqur'ani, Qur'ani ya Rasulullahi. Da suka yi imani da abin da aka saukar gaban ka, shine at-Taurati, at-Taura, wal Injili da Injila, wa gairihi ma da wani su daga cikin littattafan da Allah ya saukar wa annabawa. Su ne kuma suka yaƙini da gidan lahira, sun ba da gaskiya da ita. Ay yalamuna, sun sani sani ne yaƙini cewa akwai.